Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo, barkanmu da sake saduwa. Bidiyon yau zai magana akan fundamental analysis ne. Kamar yadda kuka sani, muna kawo shirye-shirye wanda suka jiɓinci kasuwancin zamani, wanda kwana biyu muka fi mai da hankali akan cryptocurrency da kuma damammakin da ke cikinsa. To, a shirye-shiryen baya mun yi magana akan fundamental analysis da technical analysis a bidiyo guda, sannan bidiyon da yake biye masa muka yi ɗauki technical analysis, muka yi maganarsa, muka faɗa ɓangarori na candlesticks da kuma sauransu. To, a wannan karan za mu waiwayi fundamental analysis. Sannan kuma akwai wani abu da na yi la'akari da shi, shine rashin fahimtar bayanin da muka yi a bidiyon baya wanda ya jiɓinci fundamental analysis. Yawancinmu mun yi zaton cewa fundamental analysis kawai ya jiɓinci ka je ka saurari labarai ne, sannan ka zo ka yi amfani da wannan information ɗin labaranka, ko kuma ka ji ko a kafafen yaɗa labarai cewa coin kaza za ta yi pumping. Yawancin mun zata wannan shine fundamental analysis. To, fundamental analysis ya girmi wannan zaton da muka yi mai. Akwai fannoni daban-daban na fundamental analysis wanda yau muke son mu yi bayanin su daki-daki akan hanyoyin da ake amfani da su wajen gudanar da wato shi tsari na fundamental analysis. Ga wanda bai san menene fundamental analysis ba, fundamental analysis wani tsari ne wanda ake amfani da shi ta siga na ilimi domin ka iya gane wannan ita ce coin mai kyau a crypto, wannan ita ce kamar asset ko kuma wani abu mai daraja wanda idan ka sa kuɗi insha Allahu za ka samu abin da kake so, wato za ka samu riba a kasuwancinka na crypto. To, kusan wannan shine a taƙaice fundamental analysis. Sannan idan muka faɗa cikin fundamental analysis, za mu ga fannonin da ake bi wajen gudanar da shi research a tsari na fundamental analysis. Yanzu idan muka je slide na gaba, za ku ga gashi nan akwai hanyoyin gudanarwa na fundamental analysis wanda muka ware su, muka dunƙule su a wurare guda uku, wanda ya haɗa da finance da project da blockchain. Wa'innan ba wai su kaɗai ba ne ba hanyoyin gudanarwa wajen research na akan fundamental analysis, amma mu a ɓangaren mu, saboda abubuwan su yi mana da sauƙi, sai muka ɗauki wannan tsarin wanda da shi za mu tafi. Wato idan ka ji an ce finance, normally finance, in dai kana kamar ɓangaren harkar crypto haka ko kuma dai wani abu wanda ya danganci juya kuɗi da sauransu, ka san finance. Finance a taƙaice yana nufin yanda za a yi ko kuma kamar jari ko kuma yanda za a yi kuɗaɗe su dinga juyuwa da sauransu. Duk dai wani hada-hada da ya jiɓanci kuɗi zai iya faɗawa gurbi na finance. A cryptocurrency idan muka ce finance, muna magana, tunda muna magana akan fundamental analysis ne na wata asset, wato crypto ko kuma wata token ɗin. To, idan muka ce finance a nan ɓangaren, muna nufin wane irin jari wannan token ɗin take da shi. Wannan kenan. Sai mu tsallaka mu je kan project, wanda kowanne daga baya za mu yi bayanin sa dalla-dalla guda, mu ɗauki kowane guda ɗaya mu yi bayanin sa. Idan muka je ɓangare na project, project yana magana akan shi wannan coin ɗin wana, tunda kowane coin kusan project ne ake ware mai, project ne wanda shi zai dinga kula da yanda abubuwa suke tafiya dangane da wannan coin ɗin, wanda shi ma muke so mu bayanin sa a nan. Sai kuma na ƙarshe blockchain. Kowane crypto da muka sani yana kan tsari ne na blockchain, wanda insha Allahu duk za mu ɗauki wannan guda uku mu yi bayanin sa a gurbi na fundamental analysis. Yanzu idan muka je na farko, wato finance, za mu ga cewa akwai hanyoyi da ake bi wajen gane yaya tattalin arzikin token ko kuma wata coin ɗin take da shi. Za mu ɗauki kamar akwai market cap, wato market capitalization, akwai liquidity, sannan akwai supply. Wato ita market capitalization tana magana akan yawan jarin da token take da shi, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da ko ba wanda ya ƙware a fundamental analysis ba zai iya zuwa ya samu publicly a ko'ina na kowane bayani na wannan coin ɗin. Shi market capitalization ana lissafin sa ne ta hanyar multiplying, kamar ninkin circulating supply ɗinsa da kuma Shi asalin wannan farashin na wannan coin ɗin. Idan ka kai kamar multiplying ɗin farashin da coin take a halin yanzu da kuma circulating supply ɗin da ake da shi, to wannan shine zai baka market capitalization ɗinta, wato kamar jarin wannan coin ɗin. Idan muka duba market capitalization ɗin wata coin ɗin, za mu ga cewa akwai coin ɗin da take da market capitalization kaɗan, akwai kuma coin ɗin da take da market cap da yawa. To coin ɗin da take da market cap kaɗan za ta iya fin bamu kamar arziki da kuma yiwuwar ninkuwa ta ɓangaren farashinta. Yanzu mu ɗauki coin ɗin da take da market cap na miliyan 1. Wannan coin ɗin idan ka sai kamar token na farashin $100, idan ya tashi ninkuwa zai baka, idan har ya ninka sau biyu, kaga ya koma 2 million kenan, zai baka ninkin ribarka. Whereas ka ɗauki coin ɗin da take da already market capitalization na kamar biliyan 100, to wannan coin ɗin idan ta tashi ninkawa ba ƙaramin wuya za a ci wajen ninkawanta ba, saboda sai ta ninka wannan biliyan 100n ta je biliyan 200 sannan zai kai wannan adadi na yanda zai ninka ma kai asalin kuɗinka da ka sa, wato minimum, ko kuma in ce wato investment ɗin da ka yi da farko kenan. Haka zalika, duk da ita coin mai market capitalization, market cap wato kaɗan, ta fi yiwuwar ninka ma kuɗinka da kuma samun riba sosai. Coin ɗin da take da kamar market capitalization mai yawa, ita kuma ta fi zama kamar stable, saboda idan ka siya zai kasance farashinta ko da zai yi ƙasa ba zai yi ƙasa inda zai raunana ka ba, akasin kamar idan na mai market capitalization kaɗan ne. To waɗannan su ne dai bambanci tsakanin market cap kaɗan da kuma market cap da yawa na token. Idan muka je na biyu, akwai liquidity. Shi ma liquidity wani kamar ƙadami ne wanda zaka iya amfani da shi, zaka iya riƙewa wajen research akan token mai kyau ko kuma mara kyau. Liquidity yana magana akan yanayin sauƙin kamar ka sayi coin da kuma ka sayar da ita. Ba za ka so ka sayi coin ɗin da za ka tashi sayar da ita ya kasance ka sha wahala wajen samun wanda zai siye ta ba. Kamar yadda muka saba sayan manyan coins, za ka ga kana siya, in ka tashi sayarwa kana danna sell za ka sayar da su. To amma idan har coin ɗin bata da liquidity da yawa, wato ba a hada-hadarta sosai, to wannan zai iya raunana maka chances ɗinka na sayar da wannan coin ɗin. Sannan kuma akwai coins ɗin da idan suka tashi daga aiki, ko kuma za ku ji ana cewa an zare coin kaza liquidity, to yawanci abin da ke faruwa shine hada-hadar coin ɗin ake daina ko kuma ake ragewa. Hanyar da ake bi wajen gane liquidity na coin shine ta hanyar duba bambanci na tsakanin kamar buying da selling ɗinta, wato bid and ask. Idan muka je exchanges, akwai exchanges ɗin da idan muka je za mu ga cewa suna da tsari na bid and ask, sun bar shi a buɗe, wanda ko da ba su yi bar shi a buɗe haka ba, ka duba kamar shafin da zaka sayi coin. Idan ka duba wannan shafin zaka ga cewa akwai ɓangaren da wanda suke sayar da coin ne zaka gan shi a ja. Akwai ɓangaren da kuma lambobi ne suke juyawa, wanda suke siya ne shi kuma zaka gan shi a kore ko kuma in ce shuɗi. To wa'innan su suke sai ka kalli difference ɗin tsakanin wa'inda suke sayarwa da wanda suke siya. Idan ka ga shi ake difference ɗin da yake tsakanin su shi ake kira spread. Idan ka duba difference tsakanin su ka ga kamar difference ɗin yana da yawa, to wannan yana alaƙanta cewa wannan coin ɗin ba ta da liquidity sosai. Amma idan ka ga da bid da ask ɗin yawanci ya zo kusan ɗaya, to wannan yana nufin cewa coin ɗin tana da liquidity sosai. Coin ce mu ɗauka a misali, tana da farashi na $1 na buying, ana buyers suna ta siya akan $1, su kuma sellers suna siyawa akan $1.01. To kaga idan ka duba zaka ga difference ɗin selling da na buying ba shi da yawa. To wannan yana alamta cewa coin tana da liquidity sosai. Amma idan ka ga farashin buying da na selling inda ake wato bid and ask ya bambanta sosai, to wannan yana alakanta cewa liquidity ɗin coin ɗin ba shi da yawa. Wanda kuma coin mai liquidity da yawa an fi kamar siyanta da wuri, sannan an fi siyar da ita da wuri, sannan wannan yana ƙara nufin cewa coin ɗin mutane suna da interest a kanta sosai. Sai na uku shine wato supply ɗin wannan coin ɗin. Supply ɗin wannan coin ɗin da kake so ka yi research a kai shi ma ɗaya ne daga cikin abubuwan da ya kamata ka duba wajen gano cewa ya cancanta ka sai wannan coin ɗin ko bai cancanta ba. Akwai abin da ake ce mai total supply. Akwai coin ɗin da zaka ganta ta kai miliyan 1 yawanta, wata zaka ga ta kai biliyan 1, wata trillion ɗaya, wata quadrillion ma zaka ji ana lissafa ta zero zero ka da yawa a bayanta. Total supply ɗin wannan coin ɗin shi ma zai iya gaya ma coin ce mai kyau ko kuma Mara kyau ce. Banda total supply, akwai kuma shi circulating supply ɗinta. To, circulating supply ɗin coin shi kuma yana nufin iya coins ɗin da suke zagayawa a hannun al'umma. Total supply ɗin coin ba shi yake nufin cewa gaba ɗayanta wannan ita take zagayawa a hannun mutane ba. Coins kala kala ne, akwai wanda supply ɗinsu yana da alaƙa da adadin mining ɗin da ake yi ne. Idan akwai coins ɗin da already dama mun san coins kala biyu ne, akwai wanda ake kamar tsari na proof of work, akwai kuma wanda suke kan tsari na proof of stake. To, total supply na coin yana ɗaya daga cikin abin da zai nuna maka cewa coin za ta kai farashi kaza ko kuma ba za ta kai ba, saboda idan ta yi yawa za ka yi la'akari da yanayin market cap na sauran coins ɗin da kuma shi supply ɗinta na ita kanta wannan coin ɗin. To, idan a misali akwai coins ɗin da za ka ga ba su da adadin total supply ɗinta, kamar infinite ne, ba adadi. Za a ta flooding ɗinta cikin market, kuma wanda wannan zai iya sa farashin nata ya ƙi ɗaguwa kamar yadda ake so. Akwai coin, yanzu mu ɗauki kamar Bitcoin, wanda gaba ɗaya idan ka duba total supply ɗinta ba shi da yawa na Bitcoin. To, don haka akwai lokacin da idan ya kai gaba ɗaya Bitcoin ɗin da ake mining sababbi ma za su tsaya gaba ɗaya. Akasin idan kai comparing ɗin wannan total supply na Bitcoin da na kamar Dogecoin haka, wanda za ku ga ba shi da adadi. To, duk da idan muka ɗauki kamar ita kuma rival ɗin Dogecoin, wato kamar Shiba Inu, za ku ga total supply ɗinta yana da yawa, amma kuma shi yana da limit. To, kusan abubuwa da dama, akwai abubuwa da dama da ya kamata ka duba akan supply na coin wajen fundamental analysis, domin ka duba cewa akwai yiwuwar idan ka sai wannan coin ɗin ta baka kuɗi da yawa ko kuma kaɗan. Na gaba shine project. Project shine yanayin coin ɗin da kuma yadda ake gudanar da ita. Akwai abubuwa da dama da za ka yi la'akari da su wajen zaɓen project mai kyau. Na farko, akwai tsari da ake mata na white paper, wanda duk wata coin mai kyau ya kamata a ce tana da white paper. White paper tana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata ka bincika kafin tunanin siyan coin kaza, musamman ma idan kana son ka siye ta ne for the long time. Ita white paper tana ɗauke da bayanai ne na wannan project ɗin da kuma abubuwan da wannan developers ɗin suke so su cimma akan wannan coin ɗin. White paper tana ɗauke da bayanai da dama wanda suka haɗa da burukan da suke so su cimma da kuma yanayin utility, tsari da kuma sauran abubuwan da suke son wannan coin ɗin ta amfanar da jama'a a kanta. Akwai coin ɗin da za ku ga an yi ta ba ta da kamar real kamar utility, wato amfani na yau da kullum wanda za ta yi a rayuwa. Idan ka samu irin wannan coin wanda ba ta da utility genuine, to za ka ga ba lalle ba ne ba ta kai labari. Shi yasa za ka ga akwai coins ɗin da already da farko da aka ƙirƙiro su ba a musu kamar utility wanda muka fi sani da use case ba. Amma da tafiya ta tafiya suka ga mutane sun fara adopting, za su yi ƙoƙarin su samar mata da utility. Mu ɗauki coins da dama irin kamar Dogecoin haka. Za ku ga Dogecoin sanda aka fito da ita ba ta da utility ko kuma wani case wanda ake so ta solving a rayuwa. To, amma da tafiya ta yi tafiya kuma ya kasance wannan coin ɗin an karɓe ta hannu biyu, sai ya kasance ana samun mata use case wanda wannan shi zai taimaka mata ya kasance farashin ta ya kai farashi mai kyau yanda kowa wanda suke holding ɗinta wato za su samu abin arziki da ita. Za mu ga idan muka kalli ita Dogecoin ɗin, za mu ga yanzu ana ƙoƙarin ya kasance ana amfani da ita wajen payment ne da sauransu. To, haka zalika akwai coins da yawa wanda ba wai lalle sai da farko ta zo maka da utility sannan shi yake nufin za ta kasance kamar coin mai kyau ba. Amma me white paper ɗinta da kuma utility ɗin da wannan coin ɗin ya zo da shi zai iya gaya ma, eh, wannan coin ɗin fa idan ka riƙe ta tana da use case da dama. To amma me wannan ma bai isa kamar abu ɗaya wanda za ka yi amfani da shi wajen judging ɗin coin ko kuma yanayin sanin yanda ya kamata ta tashi ba, saboda kasuwar crypto kusan bahaguwar kasuwa ce, baka da tabbacin ga yanda za ta kamar kasance. To amma me idan ya kasance already ka karanta kuma ka san utility ɗin coin, to ka san irin abubuwan da kake son ka cimma a wannan coin ɗin, sannan kuma ka san insha Allahu zuwa nan da lokaci kaza wannan coin ɗin in dai har za ta yi abin da ake so, to za ta kai gaci. Sai abu na gaba shine team ɗin da suke aiki akan wannan coin ɗin. Team suna matuƙar muhimmanci sosai, saboda idan project ko da ya kasance mai kyau ne ya shiga hannun team ɗin da ba su da experience ko kuma ba su da marketing mai ƙarfi, to za su iya lalata development ɗin wannan coin ɗin, ya kasance kuɗaɗen da kuka sa an zo daga baya an yi asarar su.
Banda nan, team yana da amfani wajen gane wannan coin kaza genuine ce ko kuma ba genuine ba ce ba. Domin akwai wanda suke developing ɗin crypto wanda su kansu ba wani experience ne da su a harkar nan ta crypto ba. To amma idan suka developing ɗin wannan crypto ɗin, burinsu kawai su yi kuɗi da shi sannan su fita. To shi yasa yawanci zaka ga irin wa'annan wanda za su yi introducing ɗin coin, sai mutane sun shiga sannan su je su yi rug pulling, ba sa nuna fuskokinsu a jiki. Duk da akwai coins da suke genuine wanda su ma developers ɗin nasu ba sa nuna fuskokinsu, sun fi son su tsaya a matsayin anonymous. To amma idan har ka san wane team ne wanda suke behind wannan project ɗin, zai taimaka maka ka san wannan coin ɗin mai kyau ce ko mara kyau ne. Mu ɗauka yanzu sai ka ji team ɗin wata coin ta fito daga wajen kamar sanannen mutum haka a duniya. To ka san wani ba ta yanda za a iya gudun muku da kuɗin ku ko kuma ya rug pulling ko kuma kaza da kaza. Sannan banda wannan kuma zai ƙoƙari ya san yadda za a ya kai wannan coin ɗin ga farashin da ake tunanin a kai ta. Sai na gaba shine shi kuma competitors. Kamar yadda muka magana a baya cewa use case yana da amfani sosai. Haka competitors za su iya taimaka ma kasancewa use case ɗin wannan coin ɗin zai iya biyan buƙata ko kuma ba zai iya biyan buƙata ba. Competitors yana magana akan wa'innan mutane ne suke da tsari irin na wannan coin ɗin wanda kake ƙoƙarin siya. Sannan kuma ya yanayin girman ita coin ɗinka da yanayin ci gabanta idan ka kwatanta da wanda suke gasa da ita, sauran coins ɗin. Yanzu mu ɗauki idan aka ce ma coin kaza tana da use case kamar na payment na yau da kullum. To haka zalika sai ka duba ka ga a misali a cikin wanda suke gasa da wannan coin ɗin akwai wanda su ma suke iya offering ɗin irin wannan use case ɗin. Idan akwai, sai ka duba ka gani cewa tsakanin coin ɗin da kake tunanin siya da kuma competitors ɗinta, wane ne ya fi guaranteeing kai gaci. To wannan zai iya taimaka ma shi ma wajen sanin wannan project kaza ya kamata ka shiga ciki ko kuma bai kamata ka siya ba. Idan muka ɗauki blockchain, za mu ga blockchain shine kusan container na kowace coin, sannan kuma duk wani abu da zai faru, wani activity da sauransu, duk suna faruwa ne akan shi wannan blockchain ɗin. To don haka wannan blockchain ɗin shi ma za ka iya amfani da shi a wajen kamar wani hanya ce ta samo bayanai dangane da wannan coin ɗin. Akwai abubuwa da dama da ake dubawa akan blockchain wajen gane yanayin tsari da kuma kyan coin. Na farko za mu yi magana akan hash rate. Hash rate yana magana akan hanyar da ake bi domin a yi kamar solving ɗin hashes. Kamar yadda muka san, yawanci cryptocurrencies suna amfani da wani tsari ne na kamar musamman wanda suke kan tsari na proof of work. Tsaronsu da komai ya kasance decentralized ne. Ba wai mutum ɗaya ne yake control ɗinsa ba ko kuma wasu ƙungiyar kwamfutoci suke control ɗinsa, a'a. Kwamfutoci ne da dama wanda suke decentralized na locations kala-kala suke operating, wanda kuma wannan kwamfutocin da suke operating ɗin, kamar suke operating ɗin wannan blockchain ɗin, suna amfani da tsari ne na hash rate, wanda wannan shine yake samarwa da wannan blockchain ɗin tsaro, wanda the more ya kasance yana da hash rate babba, to zai kasance ya yi wahalar hacking. Wannan shi ya sa blockchain da kuma cryptocurrency generally za su kasance suna da kamar tsaro, ba a iya hacking cikin sauƙi. Na gaba shine charges, wato fees ɗin da mutane suka biya wanda suke ta'amali da wannan coin ɗin ko kuma suke siya da siyarwar wannan coin ɗin, yanayin charges ɗin da suke biya. Higher charges akan wannan coin ɗin yana alamta cewa eh, mutane fa suna da interest akan wannan coin ɗin sosai, sannan kuma they are willing to pay duk wani amount da aka gaya musu wanda dai yake wannan range ɗin wanda ka gani ɗin nan. To kusan fees ko kuma in ce charges na blockchain yana da matuƙar muhimmanci wajen gane yanayin demand ɗin da mutane suke da shi akan coin kaza. Sai na gaba shine adadin transactions. Shi ma adadin transaction yana nuna yanayin yawan shige da fice, siya da sayarwa na wannan coin ɗin a hannun jama'a da kuma yadda take zirga-zirga a hannun mutane. Na gaba kuma shine darajar wayannan transactions ɗin. Transactions ɗin da ake yi, banda adadin su, zaka duba ka ga ya yanayin yawan kuɗaɗen nasu, yawan kuɗaɗen da suke yawo a hannun mutane. Akwai transaction ɗin da zaka gani ana yin su in $10 $10, $20, $30, $1 $1 haka. To kaga ba za ka kwatanta wannan darajar transaction ɗin ba da kuma transactions ɗin da za a ce suna tafiya in millions of dollars da kuma thousands of dollars. Shi yasa za ka ga wani lokacin idan aka yi kamar wani kyakkyawan motsi da coin kaza, Mu ɗauka yanzu Bitcoin, one time sai aka ga an wulƙila an wuce da kusan $20 million, $30 million. Za ka ji a labarai ana faɗa cewa an ga wulƙila kuɗi kaza, wanda kuma zai iya yiwuwa whales ne suke kwasa. To wannan gaba ɗaya hanyoyi ne wanda za su taimaka ma wajen samar da fundamental analysis a kan kanka da kuma ganin yiwuwar siyan coin da kuma yiwuwar tashinta da sauransu. To waɗannan abubuwan da muka lissafa gaba ɗaya abubuwa ne wanda za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu bayanin sa a shirye-shiryenmu na gaba, wanda za mu ware su a tsari na kamar series haka, domin ya kasance mun iya bibiyar su, mun iya kallon su kuma daki-daki domin mu gane abubuwan da suke faɗa. Sannan kuma kamar yadda muka saba a channel ɗin nan, yawanci mun fi dogara da practical, ba wai theory kaɗai ba. Kamar yadda muka yi magana akan hanyoyin gudanarwa wanda suka haɗa da finance, project da blockchain, sannan muka faɗaɗa su zuwa shi finance muka ɗauke shi ga ababen nan guda uku, sannan project shi ma ababen nan guda uku, shi kuma blockchain muka ɗauki ababe guda huɗu. To gaba ɗayansu za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya, kowanne za mu yi bayanin sa dalla-dalla, sannan mu yi practical a kansa da kuma yadda za ka yi amfani da shi wajen research ɗin, domin ya kasance komai ya zo maka da sauƙi. Abin da dai muke so da kai da yanzu a yanzu shine ka danna subscribe da wannan channel ɗin, saboda idan muka sa shirye-shirye na gaba akan fundamental analysis da kuma sauran darussa da suka jiɓanci kasuwancin crypto da kuma kasuwancin zamani gaba ɗaya ma, za mu so ka danna subscribe domin ya kasance kana ɗaya daga cikin wanda za su fara kallo. Sannan kuma muna da channel a Telegram. Idan har kana Telegram, za ka iya join ɗin channel ɗin wanda muka yi mata laƙabi da Hausa Crypto Club. Idan ka join ɗin wannan channel ɗin, insha Allah za ka dinga samun shi ma update akai-akai wanda suka jiɓanci kasuwancin crypto, wanda muna da community wanda za ka iya haɗuwa da wasu domin ku haɗu duk ku tattauna akan ilimi. Idan kana son ka join ɗin wannan hausacrypto.com, kawai wayarka za ka ɗauka kai scanning ɗin nan wajen. Kana scanning ɗin wannan barcode ɗin, to zai baka dama kai join instantly. To masu kallon mu, sai mun haɗu a bidiyo nan gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.